Manyan zaɓukan shekara ta 2023 sun dai zo sun tafi, to sai dai ababen da suka wakana a lokacin zaɓukan har yanzu suna nan a cikin zukatan musamman masu ruwa da tsaki. Waɗannan dai muhimman masu ruwa da tsaki ne da suka shiga dumu-dumu aka dama da su a matakai daban-daban na waɗannan zaɓuka, aka kuma zaƙulo su daga sassa daban-daban na wannan jiha domin gudanar da taron bitar ababen da suka wakana a lokacin zaɓukan. Taron na da manufar yin bitar ababen da suka wakana ɗaya bayan ɗaya a lokacin manyan zaɓukan shekarar ta 2023 a wannan jiha ta Zamfara, nasarorin da aka samu da kuma ƙalubale, kazalika da ba da shawarwari kan matakan da ya kamata a ɗauka don kauce ma matsalolin da aka ci karo da su a zaɓukan da ke tafe.
Wannan yana da muhimmanci saboda idan za mu yi zaɓe na gaba, to duk abin da ya faru, wato wuraren da muka sami matsala, mu yi ƙoƙari mun gyara su. Inda muka samu muka aka ci nasara, mu yi ƙoƙari mun tabbatar da wannan nasarar ta ci gaba.
Farfesa Babura ya ce taron zai kuma yin bitar ababe da dama da suka ƙunshi tsare-tsare da shirye-shiryen da hukumar zaɓen ta yi don gudanar da zaɓen shekara ta 2023, inda nasarori suke da kuma ƙalubale, kazalika da abin da ya shafi baiwa al'umma dama su kaɗa ƙuri'unsu yadda ya kamata da faɗaɗa wuraren kaɗa ƙuri'a da abin da ya shafi rijistar masu zaɓe, kazalika da karɓar katunan jefa ƙuri'a na dindindin da dai sauransu.
An fara yi Abuja, a yanzu ana yi a nan headquarter Zamfara State, zuwa gaba za a sake a Lagos, wanda za a haɗa su ma na waɗansu wanda suka shiga cikin wannan harka wannan zaɓen, kamar direbobi da masu motoci da dai sauransu, su ma duk za su ba su tasu gudunmawar akan yadda za a tabbatar cewa zaɓe na gaba ya fi wannan da aka yi.
Wannan taro dai na gudana bai ɗaya a dukkanin faɗin tarayyar ƙasar nan har ma da babban birnin tarayyar Abuja. Ana kuma sa ran a tattara sakamakon ababen da aka tattauna a lokacin tarukan a kuma hannun tasu ga helikwatar hukumar zaɓen ta ƙasa da ke Abuja, wanda hakan zai samar da asasin gudanar da irin wannan taro a mataki na ƙasa. Jamilu Ibrahim Gusau.